Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, barkanku da barkanku da wannan lokaci. Wallahi yana bani mamaki waɗansu abubuwa da mutanen mu suke yaɗawa. Matashi ya tashi ya kafa kyamara, ya manta duk halin da aka hito daga ciki a baya, ya dibi wani abu na al'ada wanda yake wakana a kowane lokaci, a kowane iko da mutane ake cewa ƙungiya kaza sun yi kaza, sun taimaka, sun yi kaza, sun yi kaza. Waɗansu shugabannin ƙasa a cikin ƙasar nan raƙuma aka ba su a lokacin wata celebration. Wanda ina tunanin ban manta ba, marigayi Idris Deby, wurin da aka ba shi ma har da raƙumi da takobi ya hau sama raƙumi suna da dama. Amma duk waɗannan abubuwan mutane suna mantawa, har suna alaƙantar da shugaban ƙasa da cin hanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu a Nijar ɗin nan akwai waɗansu mutane da za su haɗu su ba da wani abu don su toshe wa shugaban ƙasa baki ko cin hanci. Ina hankalinmu ya tafi? Ina basiranmu take? Mutumin da ya riga ya ba da rayuwar shi, kowa ya sani les premières heures du coup d'État ont été très décisives. Amma a matsayinka na ɗan ƙasa wanda yake da hankali, ka shigo kana faɗin waɗannan maganganu. Amma duk daga yake wani bi neman gaskiya ko neman son a san ka ko neman waɗansu abubuwa na waɗansu ƙa'idodi waɗanda kai ka yi ma kanka na rayuwa, yakan kaɗa ka cikin matsaloli da dama. Mu yi ma kanmu adalci kuma mu gode ma Allah. Wallahi, ni na tabbata tabbas duk lokacin da kuka kori mutanen da ke ci bayan ku, to dole su nemi abun da ake yi a da na tarzoma su ruɓanya shi kaso nawa saboda su ga dai sun maido hankalinku a wajensu, ku kun rabu da shugabanninku masu son su hidda ku daga cikin ƙangin bauta. To amma da kowane matashi zai yi lissahi irin na waɗannan matasan masu yin waɗannan abubuwan, da ba shi ko ina ba. Mu tambayi kanmu, wai daɗi ne ya hidda 'yan Nijar suka je Libya, suka je Algeria, suka je da waɗanda an ma ƙasashen waje? Ba ikon danniya da kama karya da aka yi wajen shekara 13, 14 ana yi muna ba tun lokacin Salou Djibo, zawon PNDS Mahamadou Issoufou, zawon Bazoum. Daɗi ne hidda mutane a waje? Akwai inda ya daɗi kaman kana tashi kana ga uwarka da ubanka da danginka? Mu yi ma kanmu adalci.
Kuma hana hitar da dabba zuwa ƙasashen waje shi zai kawo ƙarshen sace-sacen da ake na dabbobin mutane, a zo a sace musu raƙumansu, a zo a sace musu shanunsu, a zo a sace musu bisashensu, a kore su a tahi da su wata ƙasa maƙwabciya a zo a saida. Wannan hana hitar da dabba cikin ƙasashen waje shi zai ka ƙarshen wannan zalunci. Yawanci akwai waɗanda suke sata dukiyar ƙasar Nijar su tai ƙasashe kamar na Mali, kamar ƙasashe kamar na maƙwabtanmu, a zo a saida wannan dabbobi har ƙasashen waje. Kenan wagga doka in an ka sa ta, sai a ganin kenan dabba ƙasar Nijar za ta zama cikin ƙasar Nijar. Ta kaiwa in an sace maka dabba ka, wataran za ka ganta wani wuri. In dai kai kana zuwa kasuwan nan, in baka gane ta wata kasuwa, za a gane ta wata kasuwa. Amma an sace dabba ƙasar Nijar, an tayi da ita an kai ta wata ƙasa can uwa duniya an saida ta. Baka san inda an kai da ita ba. Yawanci duk dabbar ga da ake sacewa, mutanen da suke zawa jihar Tilaberi da jihohin wajen su Tiliya, su Talamsas, su zo su kore shanu da raƙuma da bisashen mutane su tayi da su, su tayi wata ƙasa su saida. Kenan in an hana wannan doka da an ka aza, wallahi za ta ka ƙarshen wannan zalunci da ake ma mutane. Za ta ka ƙarshen wannan dabbobi da ake sace ma mutane, ana taya da su wasu ƙasa ana saida su. Kenan dan ka ƴan uwana ku gane, ba wai ana nuhin turkar da ake yi ba. Turka ai ba eta ta jawo wanga abu ba. Mutum ya kiyaye bisatai mai Ta yi mai babban rago ya tafi Cote d'Ivoire ya sai da abinai, ko ya tafi ƙasar Mali ya sai da abinai, ko ya tafi ƙasar Senegal, ko ya tafi wasu ƙasashe nan inda ba su da wa'annan dabbobi ya sai da abinai. Wannan kasuwanci ne. Yana da kyau wannan kasuwanci. Me amma a kwashi dukiya da ƙanana da uwaye duka a kwashe a tai da su waje, wai malheureusement har a kai su ƙasar Algeria ana saidawa. To yawanci in kuka diba yanzu idan wannan barayu, wa zai ce muku wannan barayun da suke sace dabbobin Nijar, wa ya ce muku ga inda ake da su? Wa ya san inda ake da su? Amma in su ikon mu suke hana hitar da dabba ta nan kenan, ko ka saci dabba ƙasar Nijar, cikin Nijar za ta tsayawa. Cikin Nijar za ta tsaya, wata ran sai an ganta. Wannan doka ta yi kyau sosai. Kuma idan kuka diba mutanen da suke kyamar wannan doka da an ka aza, suke cece ku ce, ku dibe su. Mutane ne wanda ke zuwa ƙasashen makwabta sai su zo su canza nationalité su ce su 'yan ƙasa ne. Ba su son masu ƙasar Nijar, su abin da suke so, suna so wannan ƙasashe da suke zamne sun canza nationalité ɗinsu, sun ɗauki nationalité ta wata ƙasa. To su ne suke wannan ƙalubale. To mu ku sani, shugaban ƙasan Cani ya zaka ba da wasu mutane daban ba, ya zaka dan duka 'yan Nijar. Da talaka, da mai kuɗi, da ɗan kasuwa, duka an zaka ne domin ƙasar Nijar. Kina 'yan uwa, wannan doka ta yi daidai, kuma mun yi marhaba da ita, mun yi farin ciki da ita. Wannan doka tana da kyau, za ta rage wannan sace-sace da ake yi. An taɓa sace dabba ƙasar Nijar a ta yi ƙasar Mali a saida ta. An taɓa sace dabba ƙasar Nijar a ta yi ƙasar Burkina a saida ta. Kenan in an hana hitar da dabba daga cikin Nijar, wannan sace-sace da kuka gani ana yi na dabbobi, wallahi zai ka ƙarshe. Wannan doka ta yi daidai, kuma muna so a ƙara linka wannan doka saboda mi? Saboda incin ƙasar Nijar, saboda incin talakawan Nijar duka baki ɗaya. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ku yi mana partagen wannan bidiyo namu. Ku sake shi ya je ga hannun al'umma. Ku tura shi al'umma ya je ga shugabanninmu. Domin dalilin da yasa mu muke magana akan justice sociale, muke magana akan a gyara shari'a. Domin ita shari'ar nan idan ta gyaru, to har da ni da atalaka, da ni da nake saurare, da kai da kake saurare sanye da kaki a matsayinka na hukuma wanda ya kamata ya hukunci. In kasancewa idan ka yi ma al'umman da kake jagoranci ba daidai ba, ka san idan suka kai ƙara sun san haƙƙinsu, suka je neman haƙƙinsu a sama gare ka za a hukunta ka, to ba za ka yi shawayi musu abin da ba daidai ba. Dalilan da yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa wanda ba a fatan su faru kuma bai da alheri, faruwarsu ba alheri ba ne. Bai da kyau a ce wai kai a matsayinka na al'umma wanda kana da wanda in matsala ta taso yau idan aka zo aka kawo hari a garinku, wane ne zai kare ku? Wane ne za ku zuba ido ku gani? Wane ne ya kamata? Su waɗannan ma'aikatan da kuka yi rigima da su, su ne ya kamata su shiga gaba domin kare ku daga irin masihun da za su zo muku a gaba. Sai zamanto da su da al'umma suna rigima, kaga babu alheri a ciki. Amma idan akwai adalci, wallahi yau a wannan garin da abun ya faru a nan garin Bagaro da ake magana, wani abun da ya faru, idan da waɗannan jagororin da suke nan, mutanen da suke kukan cewa ana yin ba daidai ba, idan da suna kwatanta abun da suke yi na adalci wa al'ummarsu, wallahi baka bani bashin rantsuwa ba. Idan miyagu lalatattu ne suka taso suka hura hutar wannan rikicin da ya faru, in suka zo da wannan rigiman, ko sun yi ce a zo a yi, jama'a ba za su goya musu baya ba saboda sun san cewa wa'annan mutanen suna kwatantawa. Kenan za a ce ku tsaya a yi bincike, ku tsaya dai a yi bincike. To daga nan za ka ga kai ba kai nasara ba, kai da ka huro wuta. Amma ai akwai wani abu a ƙasa wanda jama'a dama suke zargi da shi, sai su yi amfani da wannan damar su je shiga su taimaka. Amma abin da al'umma suka aikata, wanda aka ba mu labari cewa mun yi bidiyo daga farko har ma ya zama saladin da na sauke wannan bidiyo na shahish. Saboda al'umma kun bi ma'aikaci har a cikin gidaje kuna neman ku bashi kashi ko ku dake shi. Yana yiwuwa wani ya dake shi ya zama salar rayuwar shi. Shi kuma da bindiga a hannun shi dole ya kare mutuncinsa, ya kare haƙƙinsa saboda hukuma doka ta bashi wannan damar. To abin da za mu kira ga gwamnati yasa nake wannan magana, ita hukumar mu da take ta ƙasar mu ce, kuma mu 'yan Nijar ne. To abin da muke kira gare su da su yi wa mutane, su ware mutane waɗanda za su yi sensibilizan al'umma. Ka san matsayinka na ɗan ƙasa, me haƙƙinka. A sanar da al'umma me haƙƙoƙinsu akan ma'aikata. Saboda yanzu alal misali zan muku da duwan, da police da gendarme.
Mutane ne waɗanda su ne suke da alaƙa da al'umma da ƙauye da birni, wanda aikinsu ya ƙare akan talaka ne. To idan ka tsaya ka yi nazari, ka je ka yi bincike, idan duwani ya aikata wani abu a wani gari, wallahi aka gaya maka sai ka ji hankalinka ba zai ɗauka ba, sai ka ce ƙarya ne, ba zai yi ba. Wani ma'aikacin gwamnati wanda yake aiki a ƙarƙashin gwamnati, wanda ya karatu, ba zai aikata wannan abu. Amma duk yadda zai yi da twace ka ya samu kuɗi, wallahi ya san irin hikimar da zai amfani da ita, wallahi ya raba ka da abunka, kana ji kana gani, kuma ba yadda za ka yi. Kuma a nuna maka cikin aiki ne, in kai magana a ce kai ne zaka koya mana aiki, alhali shi ya sani har ga Allah ya bar aikin nashi, domin ya bar inda dokar ta ya wuce limit kin da doka ta bashi. To ƴan uwa, muna kira ga gwamnati ku yi mana share. Yanzu aiki irin na duwan ya kamata a ce ɗan ƙasa ya san irin abun da za a hukunta shi in ya ɗauko shi, ya san irin abun da iya limit kin duwan a kan shi. Haka police, ka san limit kinka akan police, ka san limit kinka akan gendarme. A bisa aikin gwamnati akwai abun da duwan zai iya yin hukunci irin wanda aiki ne na police, amma duwan zai iya yi in ta kama, haƙo zai kore zai iya yi in ta kama. Abun da ya danganci riƙe makami, ta'addanci, ko kuma ɗauko ƙwaya ko wani abu. Amma sai ka iske daga cikin ma'aikatan wasu sun fita daga irin waɗannan dokokin, sun shiga abun da ma ba nasu ba, ba su da alaƙa da shi, amma kuma shi za su bincike ka saboda suna son su mace ka, su raba ka da abunka. Sai ka zo ka iske an kawo wani ma'aikaci, wallahi ba wata magana ka faɗa mai muguwa ba, za ga ya tabka maka tara jikka 4, in ka wani in zai maka mata jikka 8 zai ma. Kuma mashin kin nan wani kabu kabu yake yi, idan ya rabka maka wani abu, in jandarma ya maka wani abu, na rantsin Allah sai ka ce bakin ciki ne tsakaninka da kai da shi. Kuma daga ran da ya maka irin wannan abin da ya aikata maka ga zuciyanka, wallahi ka kullace shi kenan. Darajar ba shi ba, masu kaki irin wannan ka kare ganin mutuncinsu. Mutum ɗaya zai iya ɓata ɗan wake, kuma haka nan na ɗan wake guda zai iya ɓata iri. To irin wannan abun da kake gani su ne suke faruwa daga cikin ma'aikatunmu, suke samun rashin daraja ga idon al'umma. Saboda kada ka zamanto kana amfani da wata hikima ta aikinka domin ka maci mutane ka raba su da abinsu. Daga lokacin da ka aikata irin wannan abun, mutuncinka zai zube a idon waɗannan mutane, kuma ka zubar ma abokan aikinka da mutunci. A matsayinka na ma'aikaci da aka kawo ka cikin al'umma, ka yi amfani da iliminka da hikima domin ka jawo hankalin wa'annan al'umma ku zama abokan juna kai da su. Lokacin da duk wani abun da ya taso mara kyau, waɗannan al'umman za su iya gaya maka shi da wurwuri. Amma ai suka gane kai cewa ba mutumin gaskiya ba ne, mutumin banza ne, kana yin abin da bai dace ba, to sai su gama ko sun faɗa maka me za ka yi, tunda deja sun gane cewa kai din ba mai gaskiya ba ne. Dan shi gwamnati ta fito ta ba da ta ware wa mutane kawuna, kowa ya san haƙƙin shi akan wani tsakanin ma'aikata da al'ummarsu da waɗanda suke jagoranci, domin kada ku zamanto ma'aikaci kana ma'aikacin gwamnati amma a zamanto kaman kare da kura. Shi in ya tsinkaye ka gudun kama zai yi, domin ya san kai mutumin banza ne. Amma sai wani ya biyo da kayan laihi ya ba da wani abu ya wuce ba tare da an bincike shi ba, kaga an samu matsala. Daga wannan lokacin zaka iske irin abubuwan da ba a so sun zo suna faruwa. Don haka mu gyara dukkan mu, mu talaka muna da laihi. Wannan aiki da suka yi a garin Bagaruwa wanda ya wuce limitikin da ya kamata a ce su suna bisa gare shi, sun je sun yi abu wanda bai dace a ce su al'umma sun yi ba. Wannan shine ku bi ma'aikata zuwa gidajensu, wannan laifi ne. Don duk wanda ka gani yana da mata da ƴaƴa, ƴan zanga-zanga suka zo za su faɗa masa gida, kaga matsala za a samu. Amma jama'a mu gyara. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, ya sanya mana natsuwa da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.